نبينا بنور وادينا.
Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake saduwa a wannan shiri na Tambaya Mabudin Ilimi da ke amsa tambayoyinku na fatawa a ɓangarori daban-daban na addinin Musulunci, tare da sauraron amsoshin tambayoyin daga bakin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Allah ya gafarta malam, da farko muna buɗe wannan shirin da ya maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
من سجد سجوده، من شاهد شهوده.
To in Allah ya so, cikin ɗorawa da gabatar muku da bayanai a game da yanda ya kamata rayuwar mutum musulmi ta kasance, wanda malam yake kawo mana yau, malam zai mana bayani ne a game da ladubban sallama. Akramukallah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako.
Na'am.
Yin sallama yana daga cikin karantarwa ta addinin Musulunci gare mu, kuma ƙarƙashin wannan babi na sallama akwai mas'aloli guda 19 da za mu tattauna. Na farko, yadda addinin Musulunci ya kwaɗaitar da yaɗa sallama a tsakanin musulmi baki ɗaya. Na biyu, rashin taƙaita yin sallama akan wanda ka sani kawai. Na uku, yin amfani da lafazin da Annabi ya koyar sallallahu alaihi wasallam a lokacin yin sallama. Na huɗu, wajen mai da sallama ko yin salaka ce alaikas salamu. Sannan na biyar, idan ka zo guri kai sallama, in za ka tafi ma kai sallama.
Na'am.
Na shida, kowa ya yi kwaɗayi ya zama shi yake fara yi wa ɗan uwansa sallama idan sun haɗu. Na bakwai, idan kuna tafiya da ɗan uwanka sai wani abu ya shiga tsakaninku, ka bi waccan hanyar ya bi waccan hanyar, to in kun sake haɗuwa ku sake yi wa juna sallama. Na takwas, idan ka je kai sallama a guri ba a ji ba, to ka maimaita sallaman nan har sau uku. Na tara, idan mutum zai shiga gidansa ya yi sallama ko da babu kowa ya yi wa kansa sallama, to yaya za ka yi wa kanka sallama? Na 10, idan ka wuce yara ƙanana ma ka yi musu sallama. Na 11, wanda yake kan abin hawa shi zai yi wa na ƙasa sallama, kaɗan su za su yi wa masu yawa sallama. Na 12, yaro shi ya kamata a koya wa in ya gamu da babba ya fara masa sallama, sannan mai wucewa shi zai yi wa wanda yake zaune sallama. Na 12, yi wa mutum fara'a da sakin fuska idan kuka haɗu da shi kafin kai masa sallama. Na 14, yin musafaha tare da yin sallama. Na 15, haɗa tsakanin nuni da hannu ga wanda yake nesa tare kuma da yi masa sallama, kamar wanda ba zai jiyo ba, to sai ka ɗaga hannunka ka kuma yi masa sallama. Na 16, ladubban yin sallama ga wanda ba a san shi ba. Sannan na 17, wato wanda ba musulmi ba ba a fara yi masa da sallama, in shi ya yi sallamar ga yadda za a mayar masa. Shine na 18, mayar da sallama ga wanda ba musulmi ba yaya ake yin ta. Sannan na 19, idan mutum ya wuce majalisa, a cikin majalisar akwai musulmi da waɗanda ba musulmi ba, ko da ko waɗanda ba musulmin ba ne suka fi yawa, ko da musulmin ƙwaya ɗaya ne, to sun cancanci kai musu sallama saboda albarkacin wannan musulmin. To wannan su ne matsaloli 19 da suke ƙarƙashin yin sallama. Na farko, wato yadda za a yaɗa sallama tsakanin musulmi. Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Abi Hurairata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, ba za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani, kuma ba za ku yi imani ba sai kuna son juna. In gaya muku abin da in kuna yinsa za ku so juna, ku yaɗa sallama a tsakaninku. Haka na hadisin da Imam Bukhari ya rawaito, Da Imam Muslim daga Bara'i bin Azib, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da yin abubuwa guda bakwai, kuma ya hana mu yin abubuwa guda bakwai. Kaga 14 kenan.
Na'am.
Ya umarce mu da mu dinga zuwa muna dubo wanda ba shi da lafiya, kuma ya umarce mu da in an yi rasuwa mu je a yi jana'iza da mu, kuma ya umarce mu da in mutum ya yi atishawa ya ce alhamdulillah mu ce yarhamukallah, kuma ya umarce mu da in mutum ya yi rantsuwa da wani abu to mu kuɓutar da shi daga rantsuwar, in ya ce wallahi sai na yi kaza to mu taimaka masa ya yi abin. Sannan ya umarce mu da taimakawa wanda aka zalunta. Sannan ya umarce mu da amsa kiran wanda ya gayyace mu ko ya kira mu zuwa ga abin kirki wanda ya dace da shari'a. Sannan ya umarce mu da yaɗa sallama. Sannan ya hana mu mu yi zobe da zinare, ya hana mu shan ruwa a cikin kofin azurfa, kuma ya hana mu yin rigar sirdi da wani yadi da ake kiransa alkisi, kuma ya hana mu sa alhariri da istabaraki da dibaji. Waɗannan su ne abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabbai, wanda a ciki akwai yaɗa sallama. Na biyu, kada ya zama mutum ya taƙaita sallamarsa ne akan wanda ya sani kawai, domin ya tabbata hadisin Bukhari da Muslim daga Abdullahi bin Amr yake cewa wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ayyul islami khairun, a cikin halayya da ɗabi'o'i na musulunci wanne ya fi kamata na riƙe, wanne ya fi alheri? Sai manzo Allah ce tut'imu ta'ama wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Manzo Allah ce ka dinga ciyar da abinci ga waɗanda suke buƙatar abinci, ko kai musu hanya su samu abincin, ko samu kuɗin da za su yi abincin, ko ka ba su ɗanyen abincin, ko ka ba su dafaffe. Duk wannan taimaka mutane su samu abinci da aikin yi wanda zai sa samu abin da za su ci. Kuma ka dinga yin sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba.
Na'am.
Na uku, yadda ake sallama, wato kamar yadda ya tabbata hadisi, wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce assalamu alaikum, sai manzo Allah ya ce asharun. Sai wani ya zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai manzo Allah ya ce 20. Sai wani ya zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai manzon Allah ya ce 30. Ma'ana ita sallama kashi uku ce. Akwai assalamu alaikum kawai, ko da mutum ɗaya ne sai ka ce assalamu alaikum.
Na'am.
In da yawa ne assalamu alaikum, in mata ne assalamu alaikum, in maza ne assalamu alaikum. To in ka faɗi wannan ka tsaya a iya nan, to ladanka a wajen Allah guda 10 ne. Wanda kaga mafi yawan mun fi tsayawa a nan assalamu alaikum wa alaikum assalam. To in ka ce mutum assalamu alaikum wa rahmatullah, to ladanka guda 20 ne a wajen Allah. Saboda abu biyu ka faɗa kowanne yana da lada goma goma in an haɗa 20. To idan kuma ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, to ka samu lada 30. Don haka kenan cikakkiyar sallama shine wacce ta haɗa waɗannan ɓangarorin guda uku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In ka faɗi wannan to ka samu lada guda 30, kuma shi ya kamata a yi. To sannan na huɗu ya tabbata a cikin hadisi wanda al-Imam Tirmidhi rawaito daga Jabir bin Sulaimi yake cewa na zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai na ce alaikas salamu, faqala la taqul alaikas salam walakin qul assalamu alaikum.
Na'am.
Kenan gabatar da alaika akan assalamu baya daga cikin koyarwar musulunci, sai dai ka gabatar da assalamu sannan alaika ko alaikum ta biyo baya. Kaga da mutum zai ce alaikas salam, wanda amsa ce alaikas salam din ba ita ce abin nan din farawa ba. Kenan ba a farawa da alaikas salam, sai dai a fara da assalamu alaikum. Kamar yadda wannan mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce wa annabi alaikas salam, sai manzo Allah ce kada ka ce alaikas salam, ce ne assalamu alaika. To kaga wannan ya nuna mana ga yadda ake wannan sallama. Na biyar, idan mutum ya zo wajen mutane ya yi musu sallama, in zai tafi ma ya yi musu sallama. Ka san yanzu in za mu tafi sai a ce bis salam ko ma assalam. To ba haka ba ne. Ma assalama Wannan kamar wato al'ada ce ta Larabawa. Amma in za ka tafi ka ce wa mutane assalamu alaikum, in ka zo ma ka ce assalamu alaikum, shine daidai. Saboda hadisin da al-Imam Tirmidhi ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan taha ahadukum ila majalisin falyusallim, fa in badalahu an yajlisa falyajlis, thumma idza qama falyusallim, falaysat al-ula bi ahqqa min al-akhirah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a wannan hadisi wanda al-Imam Tirmidhi ya rawaito shi da sanadi hasan, idan ɗayan ku ya je wajen zama a inda wasu mutane suke zaune, to ya yi musu sallama. Idan ya ga zai zauna sai ya zauna, to in ya tashi zai tafi ma ya ƙara yi musu sallama, domin ta farko ɗin ba tafi ta biyin cancanta ba. Wato kamar yadda ka zo kai musu sallama, to in za ka tafi ma ka yi wa mutane sallama. Ashe da zuwa guri da barin gurin duk sallama ake yi. Sannan na shida, mutum lalle ya yi ƙoƙari ya zama shi ne yake fara yi wa mutane sallama in sun haɗu. Ba rashin girma ko karaya ko rashin daraja ba ne ka fara yi wa mutane sallama ko da ku suna ƙasa da kai. Saboda hadisin da Abi Umama rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna aulan nasi billah man bada'ahum bis salami. A cikin mutane wanda ya fi cancanta ya zamo na Allah shine wanda idan an haɗu shine yake fara yi wa mutane sallama. Da haka ka zamo farkon wanda ya fara yi wa mutane sallama, wannan yana daga cikin abin da yake da daraja. Sannan abu na bakwai, idan mutum suna tafiya da ɗan uwansa sai wani abu ya shiga tsakaninsu, mota ta wuce ko wani ya wuce ko babur, sai kai nan yayi nan, to in kun sake haɗuwa a sake yin sallama, wanda wannan yana cikin abubuwan da ba ma yi kuma yana cikin muhimman lamura. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce iza laqiya ahadukum akhahu falyusallim alaihi, fa in halat bainahuma shajaratun aw jidarun aw hajarun thumma laqiyahu falyusallim alaihi aidan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ɗayanku ya gamu da ɗan uwansa to ya yi masa sallama. Idan bishiya ta shiga tsakaninsu suna tafiya ko garu, wannan ya bi ta nan, wannan ya bi ta nan, ko wani dutse ya zo kai hagun dutsen shi ya yi dama, kuka sake ɓullewa kuka haɗu, to ka ƙara yi masa sallama, sallama ta biyu, kamar yadda Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, Sheikh Albani ya inganta shi.
Na'am.
To sannan na bakwai, idan ka zo yi wa mutane sallama kai sau ɗaya ba su ji ba, kakkai fushi, ka sake yi, wataƙila hira ko wani abu ya ɗauki hankalinsu ko kun ba sa ji sosai, to sai ka sake maimaitawa. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya magana yakan maimaita sau uku. Haka idan ya zo wa mutane zai yi musu sallama, yakan yi musu sallama sau uku kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari. Sannan na tara, idan mutum ya shiga gida to ya yi sallama ko da babu kowa a gidan, ya yi wa kansa sallama, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, fa'iza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Idan kun shiga wani gida to ku yi wa kanku sallama, sallama ce daga wajen Allah mai albarka kuma mai tsafta kenan, mai tsarki. Suratul Nur aya ta 61. Al-Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Anas dan Malikin, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mun, ya bunayya idza dakhalta ala ahlika fasallim yakun barakatan alayka wala ahli baitika. Yace ya kai ɗana, idan ka shiga wajen iyalanka to ka yi sallama, zai kasance albarka a gare ka da kuma iyalan gidanka. Kaga kenan yin sallama wa iyali ko da babu kowa mutum ya sallama yana daga cikin koyarwa ta addinin musulunci, mutum ya yi wannan.
Na'am.
Sannan na goma, idan mutum ya wuce yara, su ma yaran a yi musu sallama, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara wa Anas yarda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce yara sai ya yi musu sallama. Shi ma Anas duk sanda ya wuce yara sai ya musu sallama, sai ce wa kanan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama ya fa'aluhu. Wannan yi wa yara sallama ɗin Shi ma yakan ƙara wa yaran su ji daɗi a ransu cewa ashe su ma suna cikin al'umma da aka damu da su. Dan mu ba ma kula da yaran mu, sai muga kama akwai wani abu na yaro daban wanda bai kamata mu shiga ba. Su ma yaran suna ga akwai wani abu na manya daban da bai kamata su shiga ba. To da an fara samun irin wannan tunanin, sai ka ga yara sun ɗauko wani abu mu sani ba. Suna ganin mu zamanin mu daban, mu muna ganin zamanin su daban. To sai a je a shigar da wata barna tsakanin su wanda sai daga baya a gano illarta. Kuma ya tabbata hadisin Anas yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo gurin mu da ni da wani matashi, sai ya mana sallama, sannan ya kama hannuna ya aike ni da wani sako, ya zauna a gindin wani garu har je na je na kai saƙon na dawo. Na 11, wanda yake kan abin hawa shi zai yi ma mai tafiya a ƙasa sallama. Kai da kake mota ka sa gilas kake suke raɓa, kai zaka buɗe gilas ɗin ka ce wannan tafiya a ƙasa sallama. Kaga a cikin wannan akwai hikima mai yawa. Hikimar shine shi na ƙasan nan idan ya ga an masa sallama daga mota, za a ɗan rage masa ɗan zafin da ke ji a ransa na cewa wani shi ya shige mota ya saki AC, mu muna shan wahala a ƙasa. To buɗe gilas ka yi wa mutum sallama. Kai na cikin mota kai ne za ka yi wa mai tafiya a ƙasa, ko kai da kake akan abin hawa, doki ne ko alfadari ko jaki ko raƙumi ko keke ne ko babur ko mota, to ka yi wa wanda yake tafiya a ƙasa sallama. Sannan masu kaɗan, wato wanda suka taho su biyu ko su uku, suka hango mutum 10 ko 20, to su waɗannan kaɗan ɗin su ne za su fara yi wa waɗancan masu yawa ɗin sallama a ƙa'ida. Amma in su masu yawan suka fara yi musu shikenan, amma dai a ƙa'ida su kaɗan ɗin ne ya kamata su fara yi, saboda hadisin da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abu Hurairata, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce yusallimu rakibu alal mashi wal mashi alal qa'idi wal qalilu alal kathiri. Yace mai tafiya akan abin hawa shi zai yi wa mai tafiya a ƙasa sallama, mai tafiya a ƙasa kuma shi zai yi wa na zaune sallama, kaɗan kuma su za su yi wa ko su za su fara wa masu yawa da sallama. Na 12, ƙarami in sun haɗu shi ya kamata ya fara yi wa babba sallama, sannan mai tafiya shi ya kamata ya yi wa na zaune sallama. Shi ma saboda hadisin da Imam Bukhari rawaito daga Abi Hurairah, ta Allah ƙara masa yarda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yusallimu sagiru alal kabiri wal maru alal qa'idi wal qalilu alal kathiri. Yace ƙarami in ya gamu da babba a koya man ladabi, in ka ga manya ka dinga gaishe su. Sannan mai tafiya ya dinga wa na zaune sallama, sannan kaɗan su dinga yi wa masu yawa sallama. Na 13, yin murmushi lokacin da aka haɗu da mutum, ka yi masa murmushi ka saka masa fuska. Imam Muslim ya ruwaito daga Abi Dharr ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mun la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin talqin. Kada ka wulaƙanta abin arziki ko mai ƙanƙantansa. In dai ka san abin nan shari'a ta ce a yi, to kada ka rena abin, kada ka kankanta abin ko ka karanta shi, domin baka san wanne ne cikin ayyukanka Allah zai karɓa ba, kuma da sababin wani aiki ne Allah zai yi maka gafara ba. Yace walau an talqa akhaka bi wajhin talqin, ko da ka gamu da ɗan uwanka ne da sakakkiyar fuska, ka saka ma fuska, ka mai murmushi, ka mai fara'a, ka mai dariya, zai ji daɗi. Haka Imamu Tirmidhi ya rawaito hadisi ya inganta shi daga Abi Dharrin, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqatu. Ka gamu da ɗan uwanka kai masa murmushi, kai masa fara'a a fuskarsa, wannan ladan sadaka Allah zai baka. Wa amruka bil ma'rufi wa nahyuka anil munkar sadaka. Sannan kayi umarni da kyakkyawa, kayi hani da mummuna, kana da ladan sadaka. Wa irshaduka rajula fi ardi dalali laka sadaqa. Ka shiryar da mutum, ma'ana wanda ya bata, kai masa nuni ga inda zai je, ko wanda yake cigiya, ko wanda yake tambaya ina layi kaza, da Allah ina zan mun bulle kaza, daidai ina unguwa kaza take, to ka tsaya kai masa bayanin yadda zai gane ya je gurin, to kana da ladan sadaka. Wa basaruka lirrajulir radi'il basari laka sadaka. Ko mutumin da baya gani sosai, ka kama hannunsa ka ƙetarar da shi titi, ko ka taimaka masa ya kai wani guri, to shi ma kana da ladan sadaka.
Wa imatatuka al-hajara wash-shawkata wal azama an tariqi laka sadaqa. Kuma ka ɗauke ko ka gusar da dutse ko ƙaya ko wani ƙarfe ko ƙashi daga kan hanya da zai iya lahanta mutum ko ya lahanta abin hawansa, kana da ladan sadaka. Wa ifraguka min dalwika fi dalwi akhika laka sadaqa. Kuma ka ɗebo ruwa ka zuba wa mutum a jikin guganka, ka zuba masa ya amfani da shi, kaga yin famfo da rijiya kenan, duk suna cikin ladan sadaka. Na 14, yi wa mutum musafaha, wato kuka haɗu da mutum ku gaisa hannu da hannu. Imam Bukhari ya rawaito daga Qatada yake cewa na cewa Anas, wai shin musafaha sahabban Annabi suna yin musafaha? Sai ce ƙwarai da gaske. Akanatul musafahatu fi ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam? Qala na'am. Wai shin sahabban Annabi suna yin musafaha? Yace ƙwarai da gaske. Hadisin Bukhari mai lamba ta 6263. Haka Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi ya hassana shi daga Bara yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa gufira lahuma qabla an yaftarika. Babu wani musulmi guda biyu da za su haɗu su yi wa juna sallama kuma sannan su gaisa sai an gafarta musu zunubansu kafin su bar gurin. Na 15, mutum yana iya haɗa tsakanin nuni da hannu musamman ga mutumin da yake nesa da kuma furta masa sallama. Kamar da ya zo hadisin Asma'u binti Yazida tana ba da labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce wani masallaci, ga wata jama'a ta mata suna zaune, sai annabi ya ɗaga hannunsa sannan ya musu sallama. Saboda haka ya ɗaga hannu, ya ɗaga musu hannu ya musu sallama. Kaga kenan shi ɗaga hannu ba a yin sa shi kaɗai, sai an haɗa shi tare da sallama. Ko da kwa mutum bai jiyo sallama ba, in yana nesa ka ɗaga masa hannu kuma ka haɗa da sallama.
Amma kamar in mutum yana mota ya game da ɗan uwansa a mota, za su yi hannun riga, zai wuce zai wuce, in yi masa hon shi ma ya hon, sun yi sallama suka kudurce a zuciyarsu ko kuwa?
To amma a yi sallamar dai, shi hon ɗin ya zama kamar dai na ganka ne ko ka gani, saboda ba za ka jiyo sautin sallamar ba. Wato su magabata sun mahimmanta maganar sallama. An ce akwai wani malamin hadisi ya tafi karatu, sai ya ji wani ya yi atishawa. Da ya ji wani ya yi atishawa yana can tsallaken kogi, shi ya jiyo atishawar, amma kuma ba yadda zai je ya ce masa yarhamukallah. Kawai da aka sai iya kuɗinsa kenan sai ya biya, aka hau da shi kwale-kwale aka tsallaka da shi wancan tsallaken, ya je samu mutumin ya ce masa yarhamukallah. Shi kuma ya kwana bai ci komai ba saboda ya raya wannan sunna. Da haka ko zaka wa mutum hon ya zama kai a zuciyarka kayi sallama ko kayi sallama duk da bai ji ba, shi ma kuma wajibi ya amsa duk da bai ji ba. Ya zama hon din kawai alama ce ta cewa dai kuna yi wa juna yawa, kuna yi wa juna sallama. Sannan na 16 yana daga cikin yin ladabin sallama, wato ga wanda baka sani ba kai masa sallaman shi ma. Saboda hadisin da aka ce Safwan bin Umayya ya aiko da wani sako na kayan abinci zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana saman kwari, ya ce sai na shiga gurinsa ban masa sallama ba, ban kuma nemi izini ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce koma ka ce assalamu alaikum a adkhulu, koma ka ce ina muku sallama in shigo. Wannan bayan Safwan ya musulunta. Kaga kenan in ka zo guri kakka shiga sai ka yi sallama kuma sai ka nemi izini kafin ka shiga. Sannan idan mutum ya haɗu da wanda ba musulmi ba kuma abokinsa ne suna harka, to wannan sai ya yi masa gaisuwa. Sannan ka kana lafiya, ya aiki, ya jama'a, barka da yamma ko barka da rana ko barka da asuba, kamar da ake good morning, good afternoon, good evening da sauransu. To sai ya masa irin wannan. Shine ya ce la tabda'ul yahuda walan nasara bis salami. Amma in shi yayi maka sallamar, in yayi daidai to ka amsa masa daidai. In ka ji ya iya sallama ta musulmi ya ce assalamu alaikum, ka ce alaikas salamu, ka amsa masa kai ma, ka cire wau din.
Ba za ka kara da irin su wa rahmatullah ba.
Wa rahmatu, in dai shi ma ya faɗi wa rahmatullahi barakatuh, kai ma ka gaya masa wa rahmatullahi barakatuh din. Domin ai abu ne ya gaya maka mai daɗi, kai ma sai ka gaya masa mai daɗi. To sannan idan kuma baka ji me ya ce ba, kamar sallama tasa sai ta zama ƙasa ƙasa baka gane me ya faɗa ba, to nan sai ka ce alaikum.
Kawai.
Eh, don baka san ko ya iya sharrin da suke ba, suke cewa samu alaikum maimakon assala, ko musulmi ne ya faɗa gyara masa. Wata yake samu alaikum, samu alaikum, samu, kaga ba salamu ba, samu, wanda yake nufin halaka.
Na'am.
To su Yahuda a lokacin tunda yake sun iya larabci kuma sun san tsiya, sai sun haɗu da musulmi su ce samu alaikum. To sai sahabbai su ce wa alai, sai annabi ya ce wa alaikum, ya dawo kanku. Ma'ana bala'in da kuke roƙa mana Allah ya dawo da shi kanku. Na 19, idan mutum ya gamu da wata matattara cikinta akwai musulmi da waɗanda ba musulmi ba suna cakuɗe suna tattaunawa, to kai sallama, ko da musulmin ƙwaya ɗaya ne kai sallama, shi kuma ko shi kaɗai ɗin nan ya amsa maka, domin sai zama makasudin yin sallamarka ga wancan ɗan uwan naka musulmi kai wannan sallama ɗin.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi malam. Masu sauraro, kun saurari mu tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da ya mana bayani a game da ladubban yin sallama ga ɗan uwa musulmi yayin da aka haɗu a cikin shirin tambaya mabuɗin ilimi, ɓangaren da malam ke koya mana irin halin da ya kamata ɗan uwa mutum musulmi ya kasance a dare da rana. Sai lokaci na gaba insha Allah za mu ɗora daga inda muka kwana, amma kafin sannan a nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ya saba kawo muku shirin, da kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi da yake ɗaukar ɗawainiyar kawo muku, da dukkan waɗanda suka taimaka har shirin ya kammala, Habib Ja'far Madobi da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
يا